Ansa ya maida cikin dukiyansa. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin daban, qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Bashir, ya kai Bashir, alaka waladun siwa haza? Kana da wani dan banda Nu'man, banda wannan dan naka Nu'man, kana da wani dan? Qala na'am, yace eh, ina da wasu ƴaƴan, ba ma ɗaya ba, banda Nu'man din ne ina da wasu ƴaƴan. Qala kulluhum wa abta lahu misla hadha? Dukkan ƴaƴan duka musu irin wannan kyautan gonar dabinan da kai ma wannan? Qala la, yace a shi kaɗai na ba. Qala fala tushhidni izan, to kar ka sa ni shaida a cikin wannan. Wato a wannan ruwayar asali dai shi Bashir ya maɗansa na Umar wannan kyautan, sai mahaifiyar yaran Umar ta ce to wannan kyauta da kai wa wannan yaro Allah ya saka da alkhairi, amma mu je a kafa manzon Allah ya zama shaida, mu je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kafa shi ya zama shaida. Saboda haka da aka yi wajen manzon Allah da aka karanta masa, sai ya ce masa: ya Bashir, alaka waladun siwa haza? Kana da wani dan banda wannan, banda Nu'man ɗin nan, kana da wani da? Qala na'am, Bashir ya ce eh. Qala kulluhum wa abtalahu misla hadha? Dukkan ƴaƴan na kai musu irin wannan kyautan da ka ba wannan yaron Nu'man? Qala la, ya ce a a, shi kadai ne mawa. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fala tushhidni idan, to kar ku sa ni shaida a inda da haka ne. Fa inni la ashhadu ala jawrin, domin ni ba ni shaida akan zalunci. Wato zalunci ne kenan, ita wannan kyauta ta zama zalunci kenan. Fa inni la ashhadu ala jawrin, maza ne ce ni ba a kafa ni shaida akan zalunci. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin daban, la tushhidni ala jawrin, to kar ku sa ni shaida akan zalunci. Wa fi riwayatin, a wata riwayar daban, ashid ala haza gairi, manzo Allah ya ce akan wannan kyautan, tun da dai ba kai ma kowa cikin 'ya'yanka ba sai shi kadai, to ku je ku samu wani wanda ba ni bai muku shaida, amma ba ni ba. Thumma qala, sannan sai ya ce masa: a yassiruka an yakunu ilayka fi birri sawan? Shin yanzu kana so a zuciyanka su zame maka ɗaya wajen kyautatawa duka, yadda wancan ya kyautata maka, wannan kyautata maka, yadda wannan ya maka biyayya, wannan ma ya maka biyayya? Qala bala, ya ce iya manzan Allah, so nake koya min biyayya cikin yayan nawa. Qala, sai manzan Allah ya ce: fala izan, to in ka haka za ka rinka irin wannan kason, irin wannan kyautar rabon, to ba za su yi maka biyayya gaba ɗaya ba. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Sai babi mai lamba 354 ko babu tarimin ihdadil mar'ati ala mayyitin fawqa salasati ayyamin illa ala zawjiha 4 ashhurin wa 10 ayyami. Wannan babin zai karantar da mu. A nan sai mun ɗan yi bayani kaɗan. Menene muka sani ake ce mata kaba? Menene ta kaba?
Wanda mata ke yi idan zaman da mata ke yi idan
Zaman da mace za ta yi idan mijinta ya mutu ko? Yawwa, shine ta kaba. To ihdad shine ihdad.
Da Larabci. To duk wannan kalmar ta ihdad, wato shine mutum ya zauna babu wanka, babu kwalliya, ba sa turare, da alama da yana cikin damuwa. Yawa, to wannan ɗin mace ta zauna a haka a wannan halin, ba kwalliya, ba sa turare, ba sa wani mai na shafawa mai wani ƙanshi, ba sa wasu kaya masu kyau, to wannan shine abin da ake ce ma ihdad, tsawon. To dai adadin tsawon kwanakin shine sai malam ya ce wannan babu zai karantar da mu tahrimil ihdadil mar'ati, haramun ne mace ta yi zaman irin wannan takaba din ala mayitin, akan wani mamaci da ya mutu a kanta, gare ta, wani dan uwanta, fauqa salasati ayyamin, sama da kwana 3, illa ala zawjiha, sai dai in mijinta ne ta iya zama cikin wannan halin, za ta zauna cikin wannan halin arba'ata ashhurin wa asharata ayyamin, har sai ta yi wata 4 da kwana 10. Mun fahimta? Wato mace wani nata ya mutu, ta zauna cikin irin wannan damuwa, ba wanka mai kyau, ba kwalliya, ba sa turare, ba sa kaya masu kyau, tana cikin firgita, kama wasu kama dai mara kyau da nuna damuwa. To bai halatta ba ta wani wanda ya mutu, dan uwanta da ya mutu, sama da kwana 3, ta wuce kwana 3 tana wannan halin, sai in mijinta ne. Mijinta idan ya mutu, to za ta yi mai wata 4 da kwana 10 a cikin wannan halin a tana idda. Illa ala zawjiha, sai dai in akan mijinta ne, arba'ata ashhurun, wannan za ta yi wata 4, wa asharata ayyamin, da kwana 10. Shine malam ya kawo mana hadisi, ya ce an Zainab bintu Abi Salamata radiyallahu anhuma qalat: دخلت على أم حبيبة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفى أبوها أبو سفيان بن حرب رضي الله عنه، فدعت بطيب فيه صفرة خلوة أو غيره، فدهنت منه جارية، ثم مست بآردها، ثم مست بآريتها، ثم قالت: والله ما لي بطيب من حاجتي غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث ليال إلا على زوج 4 أشهر وعشرة. قالت زينب: ثم دخلت على زينب بنت جحش رضي الله عنها حين توفى أخوها، فدعت بطيب فمست منه، ثم قالت: أما والله ما لي بطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق 3 ليال إلا على زوج 4 أشهر وعشرة. متفق عليه. Wannan hadisi daga Zainab, Zainab bintu Abi Salama radiyallahu anha, wato Zainab diyar Abi Salamata, diyar Ummu Salma kenan. Wato kamar a ce ya sunan Ya ake ce ma mutumin dan da mutum ya auro wasa take yake gidan?
Agola.
Agolar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.